Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Babban Yaro na marubuciya Binta Umar Mama Abdulwahab, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kada dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Da fatan Allah ya karɓi ibadunmu a cikin wannan wata mai albarka, amin summa amin. Anty Hauwa da sauri take cin kazar, a cewar ta wai ba ta so Amjad ɗin ya shigo ya ganta, sai ya ga kamar rashin hankali. Ai kuwa kafin su gama ci muka ji alamun buɗe ƙofa. Anty Hauwa ta zabura da sauri ta gyara zama ta koma gefen gado. Ta ce, tashi maza ki tare shi daga falo mana. Ganin yadda ta yi maganar babu wasa a fuskar ta yasa na miƙe da sauri. Baby ta sanya kuka, dawowa ne ya ɗauke ta muka je muka buɗe ƙofar. Ina buɗewa na gan shi tsaye a gurin, hankalinsa na kan wayar shi. Ko me yake dubawa oho. Saurin kau da kaina na yi. Yana sanye da wata ɗamammiyar vest ash colour haɗe da wando tirikwata mai aljihun gaba da baya. Fatar shi ta yi wani fresh, kwantaccen gashin shi ya bi lafiyayyiyar fatar shi ya kwanta. Ya yi kyau sosai. Baby ce take zullo sai ta je gurinsa. Ya zura wayar cikin aljihu ya karɓe ta daga hannuna yana dariya kamar ba shi ba. Sai wasa yake mata tana dariya. Sai da suka gama sannan ya kalle ni babu yabo babu fallasa ya ce, kun tashi lafiya? Kunya na ji kaɗan, abin da ya kamata ni in fara gaishe shi amma shi ne ya gaishe ni. Na ce lafiya ƙalau, kai fa? Baby yake wasa bai ce min komai ba sai na nufin komawa ɗakin. Gyaran murya yayi na juyo a hankali ina kallon sa. Ya ce ke da waye ciki? Na ji kamar sautin maganar mata a ciki. Kai tsaye na ce su Anty Hauwa ne. Wace ce ita? Ya faɗa cikin rashin sani. Na ɗan ji babu daɗi ganin yadda ya yi maganar babu walwala a tare da ni. Na ce Anty Hauwan za ka ce baka sani ba? Jim ya yi daga bisani ya ce sorry, na gane ta. Amma a maimakon ki min magana na zo in gaisa da su sai ki yi shiru. Wato da ban tambaye ki ba ba za ki faɗa ba ko? Ajiyar zuciya na sauke na ce zan faɗa mana, yanzu ma na mance ne. Shiru ya min yana ƙoƙarin shiga ɗakin, na ji kamar in jawo shi in hana shi shiga cikin ɗakin saboda yanayin kayan jikinsa. Wani irin kishinsa nake ji, ba na so ko su Anty Hauwa su gan shi a haka. Sakin fuskar sa yayi sosai suka gaisa da su Anty Hauwa. Kana ya fito ya same ni inda nake. Bai ce min komai ba ya bar gurin. Kafaɗar shi saɓe da bebi. Jikina babu ƙwari na koma cikin ɗakin inda na bar cikin ɗakin inda har sun miƙe suna shirin tafiya. Kamar in sanya kuka haka nake ji. Na yi diri-diri ina neman abin da zan ba su. Na rasa. Da sauri na buɗe wardrobe ɗin da na ga ya buɗe jiya na fara bincike. Wasu dogayen riguna na ciro a ɗaure, na ciro mayafai biyu a leda na sanya na biyo bayan su da su. Nan na tarar da su suna sallama da Granny, na bi bayan su ina miƙa wa Anty Hauwa abin da ke hannuna. Karɓa ta muka yi sallama, idona cike da ƙwalla na ce anty ki gaida mun da Umma don Allah. Tana tafiya ta ce za ta ji insha Allahu. Rambo ne ya musu magana yana nuna musu mota. Kai tsaye suka nufi inda motar take suka shiga. Dodo ya ja motar suka fita daga gate ɗin. Ciki na koma zuciyata babu daɗi kwata-kwata. A falon na zauna kusa da Granny da ke kallon tashar Sunna inda Malam Umar Sani Fagge yake wa'azi. Ta ce wannan yayin naki suna da hankali da nutsuwa Asma'u. Murmushi na kurum ta ci gaba da cewa dama ina so in ƙara kwantar miki da hankali. Cewar don Allah kar ki ɗaga hankalinki kan abin da kika ji Suwaiba na faɗa jiya. Ki yi haƙuri da abin da ta yi, kin ji ko? Murmushin takaici ne na ce babu komai Granny, wallahi ni zuciyata fes take. Ban sanya abin a raina ba. Duk abin da ya faru da ni na san ƙaddara ta ce. Granny ta ji tausayin yarinyar ya ƙara shiga ranta ta ce yauwa. Haka ake son mutum mai saurin fahimta. Sakewa ne da Granny muka dinga hira, nake tambayar ta ina baby. Ta ce tana gurin babanta. Irin wannan lokacin suke bacci matuƙar yana gida. Shiru kawai ne na kamo wani zancen. Yami ce ta shigo tana tambayar Granny me za a girka na abincin rana. Granny ta ce ga matar gidan nan ki tambaye ta mana. Dariya na yi na ce Granny me na cewa a wani tambaye ni lokacin da ban zo gidan ba? Ku kuke tsara abunku, yanzu ma sai a ce sai an tambaye ni. Cikin ba da kulawa ta ce ai haƙƙinki ne, dole a tambaye ki don ta ƙato ne mai sauƙi ne, ba komai yake ci a gidan nan ba.
Dama ke ce za ki koya musu cin abinci a gida. Na ce wallahi ni ma komai aka dafa zan ci. Iyami ta bar gurin tana mana da kiran sallah azahar ne ta damu daga gurin, kuma har lokacin su baby ba su tashi daga baccin ba. Wanka na soma yi, na ɗauro alwala, na fito na tsane jikina, sannan na shafe jikina da humra wacce ƙamshinta ya riga ya kama jikina. Duk kayana na gidanmu har da wanda na ɗinka na fitar baki ɗaya. Amma duk da haka sai na rasa wanda zan sanya. Ƙatuwar wardrobe ɗin na buɗe na fara dube-dube, ido na sauka kan wasu ɗaurarrun Pakistan. Da sauri na ja su ina kwancewa. Allah ya yi ni da son Pakistan sosai da dogayen riguna. Wani ne ya bani sha'awa, pink colour, ya sha ado da stone, sai ɗaukar ido yake. Take na cire shi daga ledar shi na sanya a jikina. Gaban miro na tsaya ina duba kaina. Wallahi ni kaina na san na yi kyau sosai. Ya kama ni daga sama daidai ƙuguna kuma ya buɗe. Dalili akwai tsaga ta gefe da gefe. Duk da wandon ƙato ne amma sai da hips ɗina ya fito. Sumar kaina na taje na haɗe ta a tsakiyar kaina. Na da samu wani net na ɗora shi a jikina, na ƙara feshe jikina da turare. Ko da wasa ban yi wani fente-fente a fuskata ba, saboda na san ba kasafai nake yin kyau. Fita na yi ƙafata sanye da wani takalmi plate. Granny na samu zaune kan kujera da carbi a hannunta. Ina zama tana shafa addu'a ta ce ca nake baƙuwa muka yi daga ƙasar Hindu. Dariya na sa ina rufe bakina, ta ce kin yi kyau maman baby. Sai ka ce yarinyar nan ta Hindiya. Ya ma take da suna? Wani take tambaya. Dariya kawai nake mata ganin da gaske take maganar. Iyami ce ta shigo ta ce yauwa Iyami, ya ma sunan yarinyar ta wannan fim ɗin mai yawan fara'a? Take Iyami ta ce Juhi Chawla. Yanda Iyami ta faɗi sunan ya mugun bani dariya da dakewa kawai nake yi. Na ce Granny, ina ni ina wannan tsohuwar matar. Ta ce ai dama ba cewa ne sa'arki ba ce, cewa ne kuna kama. Ko ba haka ba Iyami? Iyami ta ce haka ne Hajiya, ni ma yanzu na ga kamannin sun fito sosai. Ni dai ban san sanda na fashe da dariya ba, take dimple ɗina duk suka fito. Iyami ta ce wallahi har irin dariyarsu ma. Gashi kumatunta ya lotsa kamar yadda ita ma take yi. Ni dariya Granny dariya, na ce ni kan Iyami ki daina haɗa ni da wannan, ta fi ni kyau nesa ba kusa ba. Ina ni ina haɗa kaina da wannan. Maganar tawa ta katse ganin shi ya fito daga bedroom ɗin shi. Na saurin gimtse fuskata ina ƙoƙarin kama kaina. Iyami kuwa ci gaba da koɗa ni take wai na yi kyau. Har da rantsewa. Kallonta yake tun daga samanta har ƙasa. Tabbas ba ƙarya Iyami ta ba, shi ma ya ga dressing ɗin ya karɓe ta. Bai san me yasa pink ɗin abu yake mata kyau ba sosai. Ya tsaya bakin ƙofa yana faɗin Granny, me yasa ba ku tashe ni ba? Gashi har lokacin sallah ya wuce. Uhum kawai ta ce wallahi yanzu nake tunanin in ce Asma'u ta shiga ta dubo ku. Ashe baka tashi ba sai yanzu. Girgiza kansa kawai ya koma cikin ɗakin. Jikinsa duk ya mace. Jin ƙamshin turaren yarinyar. Granny ta ce maza tashi ki je ko da akwai abin da za ki masa. Miƙewa ne babu kuzari a jikina na nufi ɗakin. Wani irin sanyin ƙamshin daɗi suka baƙunce ni. Duk da cewa ba yau ne karon farko da na fara shigowa ɗakin ba. Sai da gabana ya faɗi da na tuno abubuwan da suka faru tsakanina da shi shekarun baya. Baby na kwance kan gadon tana bacci, na ƙarasa cikin ɗakin sosai. Zama na gefen gado ɗin ina jin motsin zubar ruwa a toilet ɗin. Alamar wanka yake yi. Gadon nake kallo duk ya yamutse, gashi baby a kwance, bari in gyara masa. Can na hango wani ƙaramin frame. Hannu na sa na ɗauko ina dubawa. Mimu ce tana dariya lokacin tana da cikin baby, da alama shi ne ya ɗauke ta a wayarsa. Dan shi ɗin take kallo tana dariya. Lokacin ta yi wannan ramar da haske amma ta yi kyau sosai. Hoton na rungume a ƙirji na, hawaye suka fara zubo min. Na ce da na sani da ban shigo ɗakin ba. Kuka nake sosai domin na mamance a inda nake. Jin motsin buɗe ƙofa ya sa ni saurin goge fuskata. Ina ƙoƙarin maida hoton inda yake, cikin tsautsayi ya faɗi ƙasa. Take ya tsage gida biyu wanda ya daidai da fitowarsa ɗaure da towel. Ido muka haɗa ne saurin sunkuyar da nawa saboda ganin yadda ya fito. Hoton nake dubawa gabana na faɗuwa. Ƙarasowa ya kusa da ni bai ce komai ba, ya sanya hannu ya karɓi frame ɗin yana dubawa. Na ga ya ɓata fuska, cikin tuhuma ya kalle ni. Kana ya ce me dalilin ki da zaki tsaga min hoto? Tambayar shi ta bani mamaki ƙwarai, na ce kamar yaya? Babu walwala a tare da shi ya ce ina tambayar ki kina tambaya ta. Duba ɓarnar da kika yi min.
Duba ɓarnar da kika yi min lokaci guda. Shekara abina guda babu abin da ya same shi sai dalilinki. Raina ya ɓaci amma sai na danne zuciyata kawai na miƙe da niyyar tafiya domin na san laifina ne da na shigo masa ɗaki har na ɗauki abin shi. Tsaki na ji ya yi ƙasa-ƙasa ya ce ke akan kowa ma sai kin gwada kishi. Sai da na fita daga ɗakin tukunna na fara tunanin me maganar shi take nufi. Ni akan kowa ma sai na gwada kishi. Idan na fahimce shi yana nufin kishin Mimi ne ya sanya na fasa hoton. Ikon Allah, abin ya bani mamaki matuƙa. Mimi ko tana raye a duniya Allah ya haɗa mu auren namiji ɗaya ba zan yi kishi da ita ba. To ko zan yi kishi a kansa sai in yi da wanda baya raye a duniyar ma baki ɗaya. Na fi minti 20 ina tunanin wannan al'amarin, daga bisani na share maganar kawai domin dai ni na san Mimi ta fi ƙarfin komai a gurina. Kuma ina zargin domin ya ƙuntata min yayi wannan maganar. Falo na fito domin ba na son tsohuwar ta fuskanci wata matsala. Amma na yi alƙawarin guy ɗin nan idan ya shigo gonata zan gasa shi kamar yadda yake min wulaƙanci san ran shi. Granny ta ce dama yanzu nake tunanin kiran ki ki fito mu ci abinci. Na ce ga ni na fito Granny. Dining muka nufa ni da ita, ko da wasa ban kalle shi ba. Na fara haɗa wa kowa nashi. Yana zaune da earpiece a kunnen shi, baby na jikin shi tana wasa. Tana gani na ta dinga ƙoƙarin saukowa. Granny ta ɗauke ta tana faɗin bari ta ci abincin tukunna. Kuka ta sa na ce baby rigima, bari in gama zan ɗauke ki. Cikin sauri na haɗa mishi abincin na tura gaban shi. Granny ta ce ɗauke ta, ni na haɗa nawa da kaina. ‘Yar dariya ne na ce bari in ƙarasa ladana. Lokacin kuwa baby har ta fara kuka. Abin da baya so kenan a rayuwar shi, kukan baby. A kufule ya ce malama ki ɗauke ta ki ƙyale cin abincin mana, dole ne? Granny ta ce a'a ƙato, ba na son son kai. Wannan wata irin magana kake? Ka bar ta ta ci abincin mana. Dole ne mana ta ci abinci, in bata ci ba da ya za ta iya rainon maka yarinyar? Wayar tashi ya aje kan tebur ɗin yana ƙoƙarin karɓar baby da ke zillo sai ta zo gurina. Yaro kenan, duk yanda take da daɗin nata amma ta ƙi yarda da shi. Ya ji kamar ya tashi ya gaggaura Asma'u mari. A hasale ya ce Asma'u, wai ba da ke nake ba ne? Idona na ɗago na kalle shi babu yabo babu fallasa na ce to. Daga haka na shiru na goge hannuna da tishu na karɓi baby daga hannun Granny. Barin gurin na raina duk babu daɗi. Tsaki ya ja ya ci gaba da danna wayarsa, ko kallon abincin bai yi ba. Falo na zauna cikin kujera da baby. Granny ta biyo ni da plate ɗin abincin a hannunta. Tana ta faman mita. Ni wannan rashin kawaicin naka akan baby shine yake bani haushi. Shine yake bani haushi da kai wallahi. Duk yanda mutum ya so ya kyautata maka sai ka kai shi ƙarshe. Ka canja halinka. Haba, ina dalilin irin wannan abu? Shiru dai ya mata yana ci gaba da latsa-latsa a wayar shi. Ran shi yana yi mishi zafi saboda har yanzu yana jin kukan baby. So domin ta ƙi yin shiru. Miƙewa ya ƙarasa kusa da su. Baby ya karɓa daga hannunta har hannunsu yana haɗuwa da na juna. Taɓa jikinta ya ji alamun zazzaɓi. Zama ya kan kujera yana ƙoƙarin cire mata riga. Yana ƙoƙarin cire mata rigar jikinta. Ya kalli Asma'u da ta zuba musu ido shi da bebin. Ya ce ki duba a ɗaki kan durowa akwai maganinta, ki ɗauko min. Asma'u ta miƙe jikinta babu kuzari. Baby yake hura kunne yana rarrashinta. Granny ta ce zazzaɓi ne yake damunta ko? Gyaɗa kansa ya kurin ta ce haƙori ne. Na ce Iyami ta haɗo mata da wuri tunda ba nono take sha ba ballantana ya yi mata magani. Ina miƙa masa kwalbar maganin na bar gurin, kuma har yanzu yarinyar bata daina kukan da take yi ba. Fafur ta ƙi karɓar maganin daga hannunsa sai buge-buge take. Duk jikinsa ya ɓaci. Granny ta ce wacce dai ka raina kake wa tsawa da nuna wa iyaka, ita ɗin dai za ka je ka nemi taimakonta domin ni ma ka san baby ba yadda take da ni ba. Shiru ya mata yana matsawa baby ta sha maganin tana bige-bige. Dole dai ya miƙe da ita a kafaɗa ya nufi ɗakin Asma'u da ita. Ina zaune duk abin duniya ya dame ni, ga kukan baby na damuna. Ga baƙin cikin abin da ya mun a kanta cikin wannan halin ya shigo ɗakin. Kau da kaina ne daga kansa domin wani irin haushinsa nake ji. Miƙo min ita ya ba tare da ya ce komai ba. Danna zuciyata ne na ce me zan yi mata? Kai tsaye ce ki bata magani ta sha. Babu sauƙi a muryata na ce kai da kake ubanta baka bata ta sha ba sai ni 'yar karo.
Hannu ya ɗaga min da sauri ya ce, ban nemi wata magana daga gare ki ba. Yarinyar nan tunda ta tashi bata yi kuka ba, sai da kika zo gurin, duk ke ce sila. Kina ji ta fara kuka, me yasa ba za ki ɗauke ta? Me yasa ba za ki bar duk abin da kike yi ki ɗauke ta ba? Ke ce kika tunzura ta take kuka har zazzaɓi ya kama ta. Cikin mamaki nake kallon sa, ganin da gaske yake maganar. Na ce, kana nufin ni ce na ɗora mata ko me? Ɗora min ita ya a jikina ya ce, ni fa ba haka nake nufi ba. Yanzu dai ba ta maganin sai mu yi magana. Tsaki ne niyyar in yi masa ganin rainin hankalinsa ya yi yawa. Sai kawai na fasa na riƙe bebi da ke zura hannunta cikin rigata kamar mai son ta sha nono. Tana kuka mai ban tausayi har da makyarkyata. Taɓa jikin yarinyar ne na ji da zafi sosai. Tausayinta na ji wasu hawaye suka fara sako min. Na ce, baby sannu kin ji? Maganin ya miƙo min ya ce ba ta. Karɓa ne na fara ƙoƙarin bata ta tsatse bakinta. Na sa hannu na buɗe bakinta da sauri na ɗura mata maganin ta haɗiye. Ɗaga ta na yi ina girgiza ta, sai shashsheƙar kuka take yi. Rungume ta na ƙam a jikina. Yana tsaye a kanmu har lokacin da na samu bebi ta sauke ajiyar zuciya. Bacci ya ɗauke ta. Lura da ya da hakan ne ya zare hannunsa daga cikin aljihu ya fara ƙoƙarin ɗaukar yarinyar da ke rungume a jikina tana sakin ajiyar zuciya. Riƙe ta ne ƙam a jikina ina hararsa. Hankali na ce za ta tashi fa. Bai ce mun komai ba ya bar ɗakin na bi shi da kallo cikin jin haushin ƙwatar da cikin jin haushinsa. Kwantar da bebi ne na gyara ta sosai kana na miƙe a hankali na shiga toilet domin ɗauro alwala. Sallah ne na kwanta kan darduma bacci mai nauyi ya ɗauke ni. Lokacin Amjad ya shigo ya tadda su duk suna bacci daga ita har bebin. Sun ba shi tausayi, tausayin Asma'u ya ji. Zuwa ya ɗauke ta kamar jaririya kwantar da ita kusa da bebi. Hijab ɗin jikinta yake ƙoƙarin cire mata ta buɗe idonta da sauri. Miƙewa ta yi zaune ta tana kallon shi. Ita yake kallo. Ya ce ki huta ke ma na ga bacci kike yi a ƙasa. Hannunsa ta kalla da ke riƙe da hijab ɗinta ya ƙi saki. Kau da kanta tai tana ƙoƙarin sauka ƙasa. Dawo da ita ya da hannunsa yana faɗin ina za ki je? Babu fuska ta ce zan shiga banɗaki ne. Sakin ta yi ita kuma ta sauko. Banɗaki ta shiga cikin rashin sanin abin yi kawai sai ta tsari wanka. Shi kam cikin shiri yake domin fita zai yi amma ganin yanayin Asma'u ya tada mishi da hankali. Yana jin ko ya fita ba zai iya yin komai ba dama daurewa kawai yake yi domin kar ya nuna mata zalamarsa. Zama ya yana jiran fitowarta. Asma'u ta manta da shi a cikin ɗakin fitowa ta yi ɗaure da towel. Iya cinya. Hankalinsa na kan wayarsa ya ga fitowarta ta ƙasan idonsa da yadda ta yi saurin koma da baya. Girgiza kansa kawai ya ci gaba da latsa wayarsa. Kayanta ta mayar sannan ta fito. Hankalinsa yana kan wayar shi ya ce wankan me kika yi da rana haka? Shiru ne masa kawai ni so nake ya bar min ɗakin na ga ma fita zai yi daga gidan. Dama duk a takure nake zaman shi a gidan kwana 2 kacal. Ya ce ko mafarki kika yi? Sarai na fahimci inda maganarsa ta dosa share shi ne na zauna kujerar miro a takure. Aje wayar ya ƙaraso gurin kamshin turarensa ya dabaibaye ni. Rumfa ya min haɗe da tsare da idanuwansa ya ce ina tambayar ki. Shiru ne masa ina jin faɗuwar gaba. Sunkuyowa ya tallafo fuskata cikin tafin hannunsa ya ƙura min ido. Ni kuma sai na kau da kaina cike da fargaba. Ko matso da fuskarsa ya yi kusa da ni, na rintse idona da ƙarfi. Miƙewa nake shirin yi da sauri ya riƙe hannuna. Ya yamutse fuska ya ce wai me haka? Kika wani firgita, kika wani firgita. Kike wai me haka kike wani firgita da abin da kika san shi? Na ce wai ba fita za ka yi ba ne? Dan Allah ka yi tafiyarka. Ni wallahi nakan rasa inda ka sanya gaba, ka ƙyale ni mana. Maskilin murmushi ya ce fita zan yi mana amma na fasa, kuma ke ce kika hana ni fita. Da gefen ido na kalle shi ina ƙoƙarin ƙwace hannuna a hannunsa. Fuskarsa ya ƙara matsowa kusa da ta. Na ce wai me haka ne? Cikin shaƙaƙƙiyar murya ya ce me kuwa haka bani zaki. Yanda ya faɗi maganar zaka tabbatar da ba shi da kunya. Na ce me zan baka? Ya ce ai kin sani. Ban san sanda na ja tsaki ba ina ƙoƙarin fusge hannuna cike da takaicinsa.
Kamar ba ɗazu ya min rashin mutunci ba. Buɗe idonsa ya sosai ya zuba su a kaina. Ne ƙasa da nawa ganin yadda nasa suka yi ja. Gasu sun yi wani ƙananu. Ya ce ni kike wa tsaki kan na ce ki bani? Shiru na yi kaina a ƙasa, zuciyata tana wani irin bugawa. Gyaɗa kansa ya ce kin yi daidai. Duk irin abin da kike min ina sane, kawai ƙyale ki ne. Ƙyale. Ganin baya cikin hayyacin shi na ture shi da ƙarfi na koma gefe. Ya fi minti 10 idonsa a rufe. Tukunna ya tashi yana hararata ya shige ban ɗaki. Cikin wata irin tafiya, ni kuwa da sauri na kau da kaina ganin yadda ya mun wani irin kallo. Na tashi na buɗe ƙofa na fita da sauri daga ɗakin. Ido muka haɗa da Girani, wacce take zaune a falo tana gyara carbi. Kallo ta bi ni da shi cikin zargi. Take na ji kunya ta kama ni saboda na san dole ta fahimci wani abu. Ai kuwa ta ce lafiya kika fito a gigice? Ƙarasa ne kusa da ita, jikina babu ƙwari sam, na ƙi yadda na kalle ta. Na ce lafiya Girani. Kallo na dai ta yi tana gyara carbi, ni kuma kunya duk ta ishe ni. Ta ce ina baban bebin? Yana ciki. Abin da na ce mata kenan na shiru. Minti 5 a tsakani ta maido da hankalinta gare ni ta ce na san abin da ya koro ki a guje daga ɗaki. Kasa kallonta ne ina mamakin tsohuwa da sa ido. Ta ci gaba da cewa har ‘yar uwarki ta ƙare rayuwarta ban taɓa ganin ta guji mijinta ba. Ke meye dalilinki? Na ce Girani ban fahimci abin da kike nufi ba. Harara ta ce ni ba yarinya ba ce Asma'u. Kin fito daga ɗaki kina haki da zara ido ki ce min babu komai. Me kike nufi? Kallonta na yi ganin yadda ta fitittike fuska. Buɗe baki ne zan yi magana ta ɗaga min hannu babu wasa a fuskarta. Ta ce tashi ki koma gurin shi. Baki na rawa na ce ai fita zai yi. Ta ce idan baki tashi kin je ba Allah yana fushi da ke wallahi, mala'iku ma tsine miki suke yi. Ko mu da muke mutan da ba mu yi gudun miji ba, sai ku 'yan zamani. Ta ce ki tashi ki koma ɗakin ki, wannan guje-gujen da kike yi ya nuna min har yanzu wani abu bai afku ke da shi ba. Saboda haka maza so nake na samu 'yan tagwayen jikoki ni ma. Sosai na ji kunyarta jin abin da take faɗa. Na rasa me yasa tsofaffi ba sa jin kunyar faɗar magana. Kafin na yi wani yunƙuri ya fito daga ɗakin fuskar shi a haɗe. Kai tsaye bedroom ɗin shi ya nufa. Granny ta ce ƙato zo nan. Tsayawa ya daga bakin ƙofar yana kallon ta, ta ce ka zo na ce. Babu fara'a ya ƙaraso gurin ta ce me ya faru na ga ta fito tana nishi? Tambayar Granny ta ba shi dariya ƙwarai. Murmushi ya cikin zuciyarsa kana ya kalli agogon hannunsa ya ce neman ta ne a shimfiɗa ta ƙi. Kai tsaye ya faɗi maganar. Kunya da takaici kamar su kashe ni. Granny ta ce ko da na ji, dama na san haka ne, to koma ciki ga ta nan. Dariya ya sa ya ce ni fa na fasa, dama fita zan yi sai na dawo. Ƙoƙarin tafiya yake Granny ta ce ka yi wa Allah ka koma ciki yanzun nan zan turo ta. Yana dariya ya ce na fasa fa domin wannan maganin da kika bani ya daina min aiki. Granny ta ce zan nemo maka wani insha Allahu. Ai duk laifin ita Asma'u ne da bata saurare ka ba. Taɓe baki ya ce rabu da ita Granny. Ina ganin zan bi shawarar Inna Suwaiba ne. Granny ta kalle ni ta ce kin ji ko? Tsabar baƙin ciki da takaici ya sa na miƙe na bar musu gurin daga ita har shi, dan duk na lura duk ba su da kunya. Amjad kaya ya sanya domin dai shaddar da ke jikinsa ta yamutse. Ya fito cikin suit. Granny na zaune a gurin tana saƙawa da kwancewa. Ya yi mata sallama. Dab da zai fita ta ce ƙato, don Allah kar ka bi matan banza, ka riƙe kanka har ka dawo gida ga iyalanka, insha Allahu zan yi mata faɗa. Sosai tsohuwar ta bashi tausayi sam ba ta son ta gan shi cikin damuwa. Ya ce kar ki damu Granny, insha Allahu zan kiyaye sai na dawo. Ta ce Ubangiji Allah ya tsare mun kai a duk inda kake, ya kare ka daga sharrin mahassada da magauta. Amin ya ce ya sa kai ya fita daga cikin falon. To masu sauraro, a nan za mu dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allahu. Da fatan za a sha ruwa lafiya.